Wallahi azim, madogara shine mu koma ma Allah baki ɗayan mu. Kan wanda ya kuskura ya yarda cewa ai akwai wane ya isa ya kawo canji kaza, wane ya isa ya kawo mana gyara, wallahi ba wanda isa ya kawo gyara sai Allah. Sannan kuma mu binciki kan mahalin da muke a yanzu, mu tuba mu koma ma Allah subhanahu wataala. A cikinmu ba wata irin ɓanna da ba a aikatawa. Za ku ga masallatai ana ta alƙunutu ko abu ne mai kyau, amma wallahi sai mun canza. In ba haka nan ba alƙunutun mu za ta cin mu, wallahi za ta cin mu. Allah kiyaye, ba mu hata. Kun ga addu'a inda muke ko in ba to kana addu'a duk wani azalimi Allah karya shi, duk wani makin musulunci Allah ka murƙushe shi. Kai kuma cikin sahun gaba akwai wanda yake cewa musuluncin nan ba sai fala fa, kaga ai yana ciki ko. To kiran mu shine mutane baki ɗaya al'ummar Nijar su mai da al'amarinsu ga Allah, su roƙi Allah sa wannan abin da ya faru shine alkhairi ga ƙasarmu Nijar. Su roƙi Allah subhanahu ta'ala duk wani alkhairi da ke da kwai Allah ya tabbatar musu, sharri kuma Allah ya kare. Sannan a yi mi mu ɗauki ƙa'ida, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru, bai ce ba hatta yad'u Allah. Allah ya ce Allah ba zai taɓa canza ma mutane wani yanayi da suke rayuwa cikin shi ba na jin daɗi har sai in su ne suka canza da kansu. To shi kuma Allah yana shirye kullum mutanen nan in sun canza shi ma ya canza. Duk ana magana sata, waye bai sata? Sai ɗan kaɗan daga cikinmu. Kai ma tsakaninka da mai gidanka a shago in ka ga bai gani iba yake. Kai ma mai gidan kana zaluntar yaranka. Mun fahimta? To dole mu bar zalunci, dole mu bar shirka, dole mu koma ma Allah. Wannan ne kadai zai zama solution. Amma wallahi addu'a kadai ba ita bace mahita, sai mun gyara, sai mun gyara halayyarmu, sai mun bar zalunci, sai mun bar hada Allah da wani. Amma ina rantsuwa da Allah, ina ƙara rantsuwa da Allah, in dai mu gyara ba ko wallahi azim bala'in da zai biyo baya yi wanga. Ba mu hata, dole sai mun gyara. Zinace zinace yayi yawa, luwaɗi, komi yanzu Nijar kai halaka ne. To ai dole mu koma mu tugumu kanmu ko. Mai gida yana zaluntar matan shi, iya sun bishire ma uwayensu. Sannan haka mai gida yana zalunta amana ɗiyan nan da Allah subhanahu wataala ya damƙa a hannun shi. Dan mi Allah bai zai jarrabe mu da bala'i iri iri ba? Wallahi in mun koma ma Allah ko ba takunkumi aka sa ba, sai Allah ya sauka mu daga sama. Uban waye sai ya sa takunkumi daga sama? Dan ba ta kowa bace, akwai wanda ya sai ce ruwan da an sa muku takunkumi. Duk yaka kana kallo haka Allah zai saukan mana da su ko. To wallahi in mun koma ga Allah sai ya sabkan mana da duk abin da su wancan suke tsammani in sun riƙe ba za mu rayu ba. Na ji wata magana ta babban malam musulunci Ahmad Tijani, Allah saka mai da alkhairi, ya ce kai ka san duk amfanin essence ruwa sun yi shi amfani. Yace kai yanzu yadda mutane suke amfani da ruwa, da a ce haka suke amfani da essence akwai wanda zai rayu? Kai yanzu in za ka ce essence ba sai ka hito ka saye ba. Yace amma ka ga yadda ruwa suke da amfani sai Allah ya sa arha ruwan suka yi sauƙi, in kowa ma ya ki baka in ka daure ka gina duk inda kake zaka same su. Mun fahimta? Yace ka kalla kuma duk amfanin ruwa, iska, oxygen wanga yahi shi kuma Allah sai ya sa kyauta ma ba sai ka bani kuɗi ba. To me kake tsammani ga wannan Allah? To ƴan uwa mu tuba mu koma gare shi, shi zai kawo muna mahita a halin da muke ciki. Kowa ya gyara abubuwan da yake. Kenan nan za mu saurara abin da muka karanta na dare, Allah subhanahu wataala ya man tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yahe mana. Muna.